Kin ga in har mace za ta shekaru a gidanta bata gane waye halin mijinta ba, bata san meye yake so, ya za ta yi ta lallaɓe shi, ya za ta yi ta rarraso shi, alhalin shi ne aljannanta, kuma take ganin kamar aljannan nan ƙarya ne, saboda takzibin bil amal take yi, amma bata ce wai ƙarya ne a bakinta wallahi babu wuta ko kuma ba za a shiga wuta ba, amma dai aikinka yana gwada cewa baka yarda da abin da kake faɗa ba. To dole mu zanto muna ba da uzuri ma junanmu, musamman a irin wannan yanayi da ake ciki. Mutumin da yake ba da cefane aƙalla ba a ƙasar ba a ce ₦500, to ko 500 ɗin ya baki kuɗin cefane, yanzu kuma kayan da aka ninninka farashi ɗinsu ya ninninku, na rantse da Allah ya kamata ne a ce ya baki 1000 a inda 500 yake bayarwa, to sai ya zo ya kawo miki 200 ko 300. To kin ga in baki kai zuciyanki nesa ba ki ce dan ƙari maƙari. Eh malam, ina maganan gaskiya wallahi wannan a'a wallahi kai ma wannan rainin hankali ne. A ka je ka siyo, na yi imani da Allah, je ka siyo, ba abin da zan saya, je ka siyo duk abin da ka cefano ka kawo, ni kawai nawa girki ne. To da wanne guda ɗaya zai ji? Albashi dan albashi ne dai, kin sani cewa ba ƙarawa aka yi ba, ba ƙarin da aka yi masa ko asi. Sannan kuma kayan farashin abincin hauhawa yake, yau in kika saye shi a ₦10, goben Allah da 20 za ki saya. Halin da muke ciki kenan a yau. Idan ba mu ba junanmu uzuri ba, to ya za mu yi? Za mu rayu ne kamar dabbobi, mu mutu kamar dabbobi? Me ya dabbanci a nan? Kin fita ba kya jin daɗi, shi ma baya jin daɗi, kin cizguna masa, shi ma ya cizguna muku, ya shiga ya samu kansa a cikin tension matsananci ma kuma ke ma kuma kina ta kurari a cikin gida, ranki a ɓace, ba kwa jin daɗin rayuwan kwata-kwata, wallahi ba ki Allah Allah ya shigo, shi ma kuma bai Allah Allah ya dawo naki gidan. ‘Yar uwa, ko a wannan kawai kika gane cewa kin fahimci halin rayuwa a duniya, Annabi ya ce la tadumu ala halin wahid, wallahi ba ta dawwama a hali ɗaya. Duk yadda kika ke jin daɗi, wallahi wata rana dolen ki akasinsa sai ya same ki. Idan kina farin ciki, wallahi wata rana dole zaki baƙin ciki. Ki tuna ma ke ba ma baƙin ciki haka kawai, wata rana zuciyanki zaki waye gari ba rashin ci ba, ba rashin sha ba, amma haka kawai zuciyanki kin tashi a ƙuntace. In ba don tarbiyya da musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana, ya ce yayin da ka samu kanka a cikin ɓacin rai, ka yi tashi ka yi alola ko ka yi sallah raka'a biyu, ko in kana zaune tsaye ne ka koma ka zauna. Wannan duk tarbiyyar musulunci ne, shi ne kake rarrashin zuciyanka. Amma wallahi wata ran ji kake kamar kai da kanka ma ka kashe kanka, ba don ka san matsayin kisa a musulunci in ka kashe kanka ba. To ba dole ne rashin fahimta ya zama soyayyan ƙarya, a damɓara wa mutum wuƙa, a yi kaza a yi kaza. Ina ce zuciyar ne, duk zuciyar ne take maka wannan aikin. ‘Yar uwa, sai abu na biyu. Abu na biyu kuwa shine kamar yadda muka faɗa, shi wannan so ɗin da kike ta magana, a soyayyan nan da kike maganansa, babu akwai malamai sun ce akwai language ɗin mazaje, kowa da abin da ya fi so. Wani kuma wallahi shi yana son jeranta masa sunansa ne, ma'ana ki yawaita maimaita sunansa. Maimaita sunansa nan ba fa wai a'a yanda kika saba gadan gatsau Amadu, a'a ba Amadu ba ko Kallamu, ba haka ba ne. Ke ma kin san ba haka ba ne. Dole ki sassauta yadda kike magana da shi a da ya kafin ya aure ki, da yadda kike magana da shi a cikin gida yanzu kuma ba haka ba ne. Yadda zaki yi magana da babanki, yadda zaki yi magana da sauran, kin ga babanki respect ne tsakaninku, shi kuwa mijinki lallashi ne da shagwaɓa tsakaninku. ‘Yan uwa gama gari kuwa haka da a yi magana, sahihiyar magana. To ke kuma baki iya wannan ba, ko kuma mata a ce wai ranka ya daɗe, yallaɓai, His Excellency, ke ba shine excellency ki ba, gwamnan shine naki. Ita ma in ta je ta yi biyayya ta yi ta samu aljanna a A madadin wannan. Idan bata yi ba, ya rage nata. Ke kuma in kika yi, ke kuma shine naki excellency ɗin. To baki yi ba, baki ta zancen ki ba, saboda akwai lokacin da ko me ya faru, in magana zaki da mutum, dole ki bi matakaiya ukun nan. Na farko, a kirdadi lokacin da ya kamata a yi zance. An yi wannan zancen, in na faɗe ta za ta karɓu a yanzu kuwa? Saboda ai labarin zuciya an ce a tambayi fuska ne. To in na dubi mijina, ni na san da wacce ya shigo. Kallonsa kawai in na yi, a cikin damuwa yake ko a akasin damuwa. Kin ga an samu lokaci na farko. Sannan lokaci na biyu, a daidai daga dawowansa ne. Da yawan mu muna cewa wai ana shi wallahi wani fa ba lafiya, ka dinga kawai sai ki ce masa ba lafiya. Yar uwa, kamar baki karanta tarihin Ummu Sulaim ba. Ita faɗanta ne ya rasu, amma bata gaya wa mijin nan, ta bashi abinci, ta yi masa duk abin da ya kamata. Ƙarshe har ya samu ya yi alaƙa da ita irin na rayuwar aure tukunna fa take ce masa, ya za ka ce ga mutumin da ya bamu aron abu kuma ya zo ya karɓa, ya ce a mayar masa da kayansa? Kai wannan shi ya fita ce to Allah abin da ya bamu Allah ya karɓa. Ya ji zafin abin shi ma a matsayinsa na namiji, ya ji zafi, me yasa bata gaya masa ba, me yasa ta bashi? Wallahi na ɗabi'an mata kula ko a waje ne kai a danna wa mutum kira, a wani hali kika san yake ciki, yar uwa? Ba ki sani ba. Akan abin hawa yake, ba ki sani ba. Ba kowane abu ne ma in kana dawowa gidanka za a tarye ka da surutu ba, ba haka ba ne. Wannan ba tsarin 'ya'ya mata na ƙwarai ba ne. Ki jira shi, ɗan cire masa takalmi, ki yi kaman ba damuwan a tare da ke, ki sassauta fuskanki, saboda in ya ganki ko fuskanki, mutumin da yake tare da kai ya san akwai cikin tashin hankali. Ke kuma ba rashin lafiya kike yi ba. A to wata kan ma yanzu ta samu ne, in dai har Allah ya sa a shashagwaɓa da ta kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma dai ki ji irin tarihin magabata, yar uwa. Saboda haka kin ga babu yadda za a yi a ce wai ya dawo kawai an zo an tarbe shi da wallahi wani ma abincin da ba zai ci ba kenan, sai dai kuma inda safe. Yanzu wannan adalci kika masa ko rashin adalci tsakani da Allah? Duk abin da ya faru dai ya faru. To tun da ya riga ya faru, ba a tsare shi kafin ya faru ba, ai kuma sai a kwantar mishi da hankali tukunna kafin. Ni ne ya na ga kaman bayan ya ci abinci, ya na gan ku kaman ba normal yanda na sa, me ka gani normal? Bawan Allah, yanzu me kake da buƙata? Ruwan wanka, kaza da kaza. Wata ce cabɗi ɗan nawa ya mutu kuma in ce to ma wanda suka fi ki alkhairi ai sun yi, in ke ba za ki ba ma an riga an samu. Kuma ki ji addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu a cikin daren su.